Akwai wasu lokuta masu daraja da Allah subhanahu wata'ala yake bonanzar rahamarsa a cikinsu, kamar as-sulusul akhir min al-layl, sulusun ƙarshe na dare, lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake sauka zuwa saman duniya ta farko, yana cewa wane ne zai roƙe ni in bashi, wane ne zai nemi gafara ta gafarta mishi, wa zai tambaye ni in ansa masa. A lokacin bayan Allah na ƙwarai sukan dage da addu'a a daidai wannan lokacin, kuma sukan sanya kyakkyawan fata a zuciyarsu na cewa Allah zai ansa musu. Saboda me? Saboda lokaci ne da ake karɓar addu'a a cikinsa. Shi yasa Allah ce wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa bil ashari, wato a ƙarshe-ƙarshen dare, shine sulusun ƙarshe, a lokacin suke ta neman gafara, suna neman Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Saboda lokaci ne wanda yake mai daraja, lokaci ne na karɓar addu'a. Kamar yadda yana daga cikin lokutan karɓar addu'a, wato duburar salawat, bayan salloli, duburar salawat, bayan salloli, mutumin da ya yi sallah ya gama ya yi addu'a, yana daga cikin lokuta da ake karɓar addu'a a cikinsa, kama as-sa'atul lati fi yawmil juma'a, wannan sa'ar da take cikin ranar juma'a, wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bawa ba zai dace da wannan lokaci ba yana addu'a, yana roƙon Allah, face Allah subhanahu wataala ya karɓi addu'arsa a cikinta. Kaga shi ma wannan lokaci ne wanda yake na falala. To da irin waɗannan lokacin da yawa waɗanda sunna ta yi bayanin su. To sannan akwai al'ahwal, akwai wasu wani yanayi da mutum yake ciki wanda yake sawa Ubangiji ya anshi addu'arsa saboda yanayin da yake ciki. A wannan yanayin da yake ciki Allah yakan karɓi addu'arsa saboda yanayin da yake ciki. Kamar mutumin da yake cikin matsuwa, wanda duka ƙofofi suka kulle masa ta ko'ina, baya hango mafita sai Allah subhanahu wata'ala. Shine al-muttar, wanda ya shiga matsuwa, duka wasu hanyoyin samun mafita suka kulle masa, sai ya fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala al-wahidul ahad, ya mai da buƙatarsa zuwa gare shi shi kadai. To wannan shi ma yana cikin wani yanayi da Allah yake kawo masa ɗauki. Shine amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wane ne yake ansa addu'ar wanda ya shiga cikin tsanani? Haka mutumin da yake cikin tsanani ya fi kusa da ya samu karɓar addu'arsa fiye da wanda yake cikin yalwa, fiye da wanda yake cikin yalwa. Shine abin da ya zo a hadisi, ta'arraf ila Allah fi shiddati ya'rif, ta'arraf ila Allah fi rakha'i ya'rifka fi shidda. Ka nemi ka san Allah a lokacin da kake cikin yalwa, to zai san da kai lokacin da kake cikin tsanani. A lokacin kai ma za ka ga taimakonsa. To mutumin da yake cikin tsanani in ya tsantsanta addu'arsa ga Allah subhanahu wata'ala, ana sa ran ya samu karɓuwa. Shi yasa za mu ga hatta kafirai, mushrikai masu shirka da Allah subhanahu wata'ala, idan suka shiga cikin tsanani suka roƙi Allah da ikhlasi, Allah ya karɓa addu'arsu. Idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka shiga cikin ruwa, wato jirgin ruwa, jirgin ruwa ya fara tambal-tambal da su, zai nutsar da su, to sai su dawo su roƙi Allah subhanahu wata'ala suna masu tsarkake addini gare shi, kuma sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya karɓi addu'ar su, ya tsirar da su. To idan wannan mushriki ne mai bautar wani Allah tare da Allah, amma idan ya shiga tsanani ya dawo ya tsantsanta addu'arsa ga Allah, Allah yana karɓa addu'arsa. To ina ga musulmi mumini wanda ba mushriki ba? Kaga wannan shi yafi cancanci a karɓi addu'arsa a cikin wannan yanayi. Wannan yanayi ne da ake karɓar addu'a a cikinsa. Akwai yanayi na sujjada. Yanayi na sujjada, lokacin da bawa ya sujjada, sujjada ce mafi, wato mafi lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajid. Shi lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da yake cikin sujjada. Shine fadar Allah, wasjud waqtarib, kai sujjada ka kusanci Ubangijinka. Saboda haka a wannan lokacin Idan ya tsantsanta addu'a ga Allah subhanahu wata'ala, to yanayin da yake ciki zai taimaka addu'arsa ta zanto karɓaɓɓiya. Shine Annabi ya ce, fa amma as-sujudu fa akthiru fihi min ad-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. A sujjada ku yawaita addu'a, ya dace a anshi addu'ar ku, ya dace a ansa muku addu'ar ku a cikin yanayin sujjada. Kamar halin matafi, Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci matafi cikin waɗanda ake ansar addu'arsu, matafi, saboda yanayin tafiya da yake ciki. Hakanan addu'ar wanda ya kai azumi, shi ma Allah subhanahu wataala yana karɓar addu'arsa saboda yanayinsa da yake ciki. Hakanan addu'ar iyaye ga 'ya'yansu, su ma Allah subhanahu wataala yakan karɓi addu'arsu. To yadda manomi a lokacin damana yake ƙara sa ran saukar ruwan sama yayin da ya gan shi a lokacin saukarta, a yau cikin wani yanayi na cewa ruwa ne yake ƙoƙarin sauka, ga hadari, gari ya turnike ya murtuke, ga iska tana kaɗawa, yake ƙara sa ran saukar ruwa a wannan lokacin. To haka nan shi ma bawa yake ƙara sa ran karɓar addu'a a cikin lokuta waɗanda suke masu alfarma, ko wasu halaye da bawa yake ciki waɗanda suke da alfarma.